Maryam 'yar kunama, babi na huɗu, Bismillahir Rahmanir Rahim. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da tare suka yi wanka suka fito suka shirya. Kallon ta ya ce, "Maryam, waye miki ciki?" Ya yi tambayan yana mai kafe ta da ido. Ya matsa fuska ta ita ce, "Ashe ciki ne da ni, ni wallahi ban ma san waye min ba." Gajeren tsaki ya ja kafin ya ce, "Maryam, mai yasa kowane Tom and Jerry kike ba ma kanki?" Tsaki ya sake ja, "Gashi yanzu zaki ja min aiki. Kina ba kowa da kowa idan ya taya ki ɗaga ƙafanki, baki ko tsoron ciwo." "Sorry dear," ta faɗa a taƙaice. Kiran nurse yayi ya sa ta haɗa masa kayan abortion ta kawo masa. Drugs ya fara ba Maryam, ta sa rabin a ƙasan harshenta, rabin kuma ta sa a gabanta. Ɓangaren Khadija ko zuciyarta ta yi mata matuƙar nauyi, kuka take sosai, babu mai lallashinta. Ta rasa wanda za ta faɗa ma matsalarta. Ba ta son ta gaya ma mahaifiyarta ba hawan jininta ya tashi, ko Aisha ta faɗa ma ta san dole ummanta ta ji. Kuka take sosai har muryanta ya dashe, ga ciwon kai da kanta yake tsananin sarawa kawai yake kamar zai faɗi ƙasa. Ɓangaren Maryam ko da ciwo ya taso mata kamar za ta yi hauka. A ƙasa take ta murƙusushu, ba ta san sanda ta fara kiran Allah tana salati da hailala da istighfari ba. Dr. Hadi na kallon ta sai ma ƙara mata zai har da su ma ta kwashe awa 4 tana abu ɗaya kafin jini ya ɓalle mata yana fita guda-guda sosai sosai. Nurse ɗin labor room ya sa suka gyara masa wajen, aka ɗauko gado aka saka ta a kai, aka kai ta ɗaki don mata wankin ciki. Wajen wankin ciki ta ji azaban da ya fi na ɗazun da ya gama kuma ya ɗinke mata gabanta. Kamal kuwa hankalin shi ya tashi, sai kiran wayar Maryam yake ba adadi ba a ɗagawa. Daga ƙarshe Hadi ya mai message. "Assalamu alaikum ango na, farin cikin rayuwata. Kar ka damu, ina lafiya, muna hidiman biki ne ga jama'a, ka san na fi so in yi waya da kai ba hayaniyan mutane. Idan mutane sun tsagaita I call you. I love you. Take care of yourself." Ya tura mai, shine fa ya daina kira. Tuhawa ta yi tana bacci, don bayan an gama sai da ya mata allurar bacci kafin ta tashi. Khadija ko rarrafawa ta tana bin bango har ta isa bakin gate inda baba mai gadi ke zaune da ɗan rediyon shi yana sauraron labarai. Jingina ta yi da bango saboda jirin da take ji yana ɗibanta. Sauke rediyon baba mai gadi yana washe haure ya ce, "Barka da wuni Hajiya." Cije lips ɗinta ta na ƙasa ta ce, "Yauwa baba, don Allah ɗan taro min napep. Ban iya zuwa jiri, ban iya tuƙi kaina, jiri nake ji." "Asha Hajiya, Allah ya sauwaƙa." Miƙewa ya fita yana ta jero mata sannu, ganin ya tashi yasa ta zauna a kujera. Hon ɗin da ake ba ƙaƙƙauta bakin gida ya tabbatar mata mai gidan ne ya dawo. Gashi ya sa kanta yana tsananin sarawa. Miƙewa ta ta tura gate ɗin duk da jirin da yake ɗibanta. Da gudu ya shigo da motar, ba don ta yi saurin matsawa ba da ya take mata ƙafafuwa. Ta jima jingine da gate ɗin, gabanta na faɗi, ta lumshe ido sai da ta ji gabanta ya rage bugu kafin ta tura gate ta rufe, lokacin shi ko har ya shige ciki. Ta kai kusan minti 30 kafin Baba da Napep ya dawo, godiya ta yi masa. Ta fita ta shige ba tare da ta yi ciniki ba. Kai tsaye asibitin Garkuwa ya kai ta, ta fito da wanke guda ta bashi, bata jira canji ba ta yi shigewarta. Bayan ta ba da katin an fito mata da fayil ɗinsu. Bata jima sosai ba ta shiga ganin dafta. Ganin doctor ta mai bayanin yadda take ji, ɗeban jinin ta yasa aka yi gwaji. Gwajin farko aka tabbatar tana ɗauke da ciki wata 1 da kwanaki. Kawo ma dakta aka yi, ya miƙa mata yana mata congrats. Khadija dubawa ta yi cike da mamaki murnan da yake taya ta. Ganin tana da ciki, miƙewa ta yi a firgice tana kallon doctor, ta ce tana kallon result ɗin, shi ma ita yake kallo. Komawa ce lokaci ɗaya ta zauna da ta tuna wani abu, tana murmushi har dimple ɗinta suna lotsawa. Doctor shawarwari ya bata yadda za ta kula da cikinta da lokacin da za ta fara zuwa awo. Rubuta mata maganin da za ta karɓa a famasin asibitin ya yi.
Ta amsa ta fita tana godiya. Pharmacy kai tsaye ta nufa ta ba su takardar. Da gudu wata nurse ta zo ta ce wa Sista Fati, "Yanzu za ki ga 'yar iskan da Dr. Hadi ya gama ci a ofis, ya cire mata ciki, ya yi mata ɗinki da nake faɗa miki ɗazun za ta fito." Ware ido wacce aka kira da Sista Fati ta ce, "Aiko Sis Aisha ta yi asara, Hadi da ba inda bai tsomawa har attendants bi yake ba. Ta yi asara, ƙila ma yana da ƙanjamau da infection, mutum kamar kare. Ni ya ma yake bani shi yasa, ni ƙyama ma yake bani, shi yasa ban sake masa fuska." Duk maganar da suke, Khadija na tsaye tana jin su. Daidai lokacin Maryam ta zo wucewa. Sis Aisha cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Ga ta nan." Khadija haka nan kawai ta ji tana son ganin yarinyar. Ɗaga kan da za ta yi, wa za ta gani in ba Maryam ba? Gabanta yankewa ya faɗi cike da mamaki, amma ta ɓoye mamakinta. Ido cikin ido suka kallon juna tsawon lokaci. Maryam ganin Khadija sai da ƙirjinta ya buga. Khadija ko murmushi ta musu kanta ta sakar mata ta ce, ta samu ta sakar mata murmushi. "A'a manya. Amaryar mijina, ke ce a asibiti, waye ba lafiya?" Cikin halin ko in kula Khadija ta yi magana. Maryam gabanta faɗi yayi. Ta daburce lokaci ɗaya jin maganar da ba ta yi zato ba, don ta san Kamal ba zai gaya mata ba. A bakin wa za ta ji? A bakin Zainab. Ɓangaren zuciyarta ya bata amsa. "Waye bai da lafiya?" Khadija ta ƙara maimaitawa tana kafa Maryam da ido. "Dama Momi ce ta aiko ni, baki jin daɗi ne?" "Lafiya lau nake, na zo kawai general check-up ne, tunda mijina zai yi aure in gane lafiyata. Kin san kana zaune ƙalau za a ɗauko riga babu wuya a saka maka, a ɗora maka ƙamaya maya." Tana magana tana murmushi kamar ba abin da ke cin zuciyarta. Daga ƙasan zuciyarta kamar ta shaƙe Maryam don baƙin ciki da ɗan ji sauƙi da raɗaɗin da dalilin da ya sa kenan ta danƙara mata magana a dunƙule. Murmushin yaƙe Maryam ta yi duk da bata fahimci kalmar rigan ƙaya ba. Bata fahimci kalmar rigan da bata da wuya ba, amma ta fahimci kalmar ƙamaya maya. Hakan, me hakan yake nufi kenan? Amma kuma sai ta ce, "Kuma haka ne fa." Khadija murmushin da ya ƙi barin fuskanta ta ƙara faɗaɗa shi ta ce, "Ina miki fatan nasara. Ki sani kuma wannan karon shine karo na ƙarshe da zaki ga abu a hannuna ki amshe shi, kuma ina mai ƙara tunasar da ke ki rinƙa yin ramin kanki, kar ki zama mai macijin da baki ramin kanki sai dai wani yayi ki zo ki shiga." Khadija na magana tana ɗan dukan kafaɗar Maryam, tana gamawa ta ɗau ledan maganinta ta wuce ba tare da ta jira mai Maryam ɗin za ta kuma cewa ba. Nasko sakin baki suka yi cike da mamaki suke sauraron kalaman Khadija, da dukkan alamu ta san Maryam ciki da bai. Don gashi tana mata jirwaye mai kama da wanka. Maryam ko tsayawa ta yi sandarandan kamar mutum mutumi kamin kamar kazan da ƙwai ya fashe mata a ciki. Ɓangaren Khadija ko sai da ta samu keke napep kafin hawaye masu ɗumi suka samu damar zubo mata a kumatu. Mamaki take yaushe Maryam ta lalace haka take bin maza kamar bunsura, uwa uba har da ciki ta zubar a satin da za a mata aure. Wannan wani irin aure ne ba istibra'i? Lalle auren sunna ko auren zina? Sunan wannan auren na Kamal. Ba zan tantance aure kenan wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa mata. Maryam kafarta nauyi ya mata, da ƙyar ta tashi ta fita titi ta hau napep, duk da gidansu ba nisa daga wajen. Aiko tana zuwa gida ta kira Kamal, ta fashe da wani mugun kuka, hankalin shi ya tashi yana ta tambayan ta lafiya, da ƙyar ya lallashe ta, jikinsa duk rawa yake. Karkacewa ta ta gyara zama ta ce, "Baby, yanzu Khadija ta bar gidan nan, ta mana zagin tatas a gidan, ta mana zagin tatas 'yan gidanmu, har da buguna ta yi ta rinƙa taka min ciki na." Tana magana tana shashsheƙan kuka. Kan kutumar bala'i yau ko sai ta ji a jikinta ita kuma wallahi sai na kai ta ƙara kotu. Cikin ɗaga murya da tsawa yake magana ta ci gaba da faɗin, "Kuma ta ce in tanadi likkafani na shigowa gidanta, amma dan Allah kar ka kai ta ƙara kotu, ni da zuciya ɗaya nake son ta, ita ce dai ba ta so na. Kafin ko ta kashe ki ni zan Ni zan gyara mata zama, na ga tashi rashin kunya take duk ta raina ne. Haƙuri ya fara bata yana lallashinta har ta yi shiru. Da hannu ta ringa ma Napep ɗin kwatance har ya kai ta ƙofar gida, ta biya kuɗi ta fita, ta buɗe ƙaramin ƙofar gidan ta shiga. Ba mai gadi sai sanni yake mata tana amsawa. Tana shiga falon ta yi kicibis da shi. Ran shi haɗe kamar an aiko masa. Har ta gitta shi za ta wuce ba ta kuma kallon shi ba. Daga kallo ɗaya ta masa, sa hannu ya ɗanko hijabin ta ya jawo ta ya wurga ta ƙasan kafet. Kan ta yunƙura ta yi ƙarfin hali ta tashi, kasancewar jikinta ba ƙarfi. Ya bi ta ya take mata hannu. Ƙara ta saki saboda azaban da ya ziyarci ƙwaƙwalwanta. Bata gama jin azaban da take ji ba hannun da ya take mata ya ce, "Daga gidan uban wa kike? Da izinin uban wa kika fita?" Cikin halin ko in kula yake magana. Bin shi ta yi da ido tana ƙifta su kamar ta yi ƙarya. Taɓa baki ta ce, "Asibiti na je, ga ledan maganin na in har baka yarda ba." Bin ledar da ya faɗi ƙasa ya yi da kallo wanda maganin suka wawwatse. Tsaki ya ja ya ɗaga, daga nan kuma fa? "Ban je ko ina ba," ta faɗa a taƙaice. "Ni zaki maida ƙaramin yaro? Kin raina min wayo, kin ganni kamar sa'an ki ko? Na zama warin ki ko? Zaki je gidan matar da zan aura ki zage ta tatas saboda kina baƙin ciki da ita? Ba aure aka auri." Kafin ya ƙarasa ta sa ƙafa ta haure shi. Ta yi sa'a daidai kan joystick ɗin shi ta ba shi mugun tokari da har sai da ya baje a ƙasa. Zabura ta ta miƙe yana murƙusu kafin ya ankara ta bi shi ƙasan ta ƙarasa ƙafa ta taka joystick ɗin. Ihu mai ƙarfi saki yana wuntsulawa. To masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Da Allah idan wannan ne farkon shigowarka ko shigowarki wannan channel ɗin, ku daure ku danna mana subscribe, sa'an nan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka.